Zan yi bayani akan wani abinci wanda yana da amfani sosai, yana da inganci sosai. Wannan abincin ana da shi a kowane ɓangaren Najeriya, kuma mutane da yawa suna son amfani da shi. Ina bayanin fura da nono. Fura da nono yadda kake ganin shi nan balanced diet ne yadda yake, ba sai ma an sa mata wani abu ba. Sani cewa ita fura ana yi daga hatsi, ban san wani hatsi kake amfani da shi ba, amma kamar wanda suke yi amfani da hatsi, kamar a ce gero, gero tana da carbohydrate, so za ta ba da ƙarfin jiki, tana da minerals, tana da vitamins sosai a ciki wanda za ta kare ingancin lafiyanka. Amma a tabbatar cewa geron an nika data, kar a nika ya yi laushi da yawa. In ya yi laushi da yawa, maimakon ya taimaka zai ɗaga siga. Amfanin dasa shine akwai sauran fiber a ciki. Banda haka kuma nonon tana ba da protein. Kun san amfanin protein shine gina jiki, ya tabbatar kana cikin koshin lafiya. Amma akwai wani bayani akan nonon. Kun san cewa nonon tana da kitse, so muna ba da shawara cewa a tace kitsen kafin a yi amfani da shi, musamman wanda suke da ciwon shuga, wanda suke da hawan jini, kuma wanda suke so su tsare kansu daga ciwon shuga. Ya kamata ku tace kitsen, sai wato man shanun kenan, sai ku sa furanku ku sha. Amma ku sani cewa kamar yadda na faɗa daga farko, abincin zaman kanta ne, ba wai zaka ci abinci sai ku zo ka sha fura da nono ba. Ka ci abinci biyu kenan, ka zaɓa zaka sha fura da nono ne ko kuma zaka ci wani abinci daban. Kuma kar a sha yayi yawa, in an samu ɗan daidai kwano yayi, ba wai za a cika babban kwano shine za a yi amfani da shi ba. So ku gane cewa fura da nono abinci ne mai inganci sosai, amma kar a sa siga. Wanda dai sun san cewa ba za su iya sha ba siga, sai su yi amfani da sweetener su sha, hakan nan ba damuwa. Da fatan kun gane.